أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعين ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba 19 ga watan Rajab, hijiran manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi shekara 1442, wanda ya yi daidai da 3 ga watan 3, 2021. Insha Allah za mu ci gaba da karatun littafin Bulugul Maram, wanda muna babu salatul kusuf. Muna babi da yake magana akan sallan kusufi. Idan rana ya kisfe ko wata ya kisfe, abun da ake buƙata shine a je a yi sallah ko kuma a je ringa ta ambaton Allah subhanahu ta'ala har zuwa ya yayewa mutane wannan ɗin. Kuma wannan ɗin yana kasancewa tsoratarwa ne ko kuma tunatarwa ne ga mutane sai su kiyaye. Hadisi da za mu tashi yake cewa Ibn Abbas radiyallahu anhu ma kala in kasafati shamsu ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fa salla فقام قياما طويلا نحو من سورة البقرة، ثم ركع ركوعا طويلا، ثم رفع فقام قياما طويلا وهو دون القيام الأول، ثم ركع ركوعا طويلا وهو دون الركوع الأول، ثم سجد، ثم قام قياما طويلا وهو دون القيام الأول، ثم ركع ركوعا طويلا وهو دون الركوع الأول، ثم رفع فقام قياما طويلا وهو دون قيام الأول، ثم ركع ركوعا طويلا وهو دون الركوع الأول، ثم رفع رأسه ثم سجد، ثم انصرف وقد انجلت الشمس فخطب الناس. متفق عليه ولفظ للبخاري. وفي رواية لمسلم: صلى حين كسفت الشمس 8 ركعات في 4 سجدات. Daga hadisi da Abdullahi bin Abbas, Allah yarda da su, yake cewa in kasafati shamsu ala adi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa salla. Rana ya kisfe a zamanin manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, fa salla, sai je sallah. Fa qama qiyaman tawila nahwa min suratul baqara, sai tsayuwa mai tsawo, misalin kace ya karanta suratul baqara, wanda suratul baqara wajen izu 5 ne a cikinta, bai fi wayansu shafuka kaɗan ba wanda ya hana ta cika 5 ɗin. Thumma raka ruku'an ɗawila, thumma rafa faqama qiyaman ɗawila wa huwa duna al-qiyam al-awwal. Bayan ya yi wannan karatu mai tsawo ɗin, sai ruku'i, ruku'in ma kuwa mai tsawo, sannan sai ya ɗago kansa daga ya ɗago daga ruku'in, sai yana ɗagowa faqama qiyaman ɗawila, sai sake wani tsayuwa kuma, wa huwa dunal qiyamul awwal, sai dai bai kai tsayuwa na farko ba. Kenan yana ɗagowa daga ruku'i, maimakon ya tafi sujjada sai sake wani tsayuwan. Kamar dama yadda muka faɗa a karatun da ya gabata cewa shi sallan kisfewar rana ana yin shi yana da ruku'i guda biyu, a wani wuri ma yana cewa har fiye da mai biyu ɗin. Idan aka yi ruku'u aka ɗago daga ruku'u, maimako a tafi sujada sai a ci gaba da karatu, sai a sake kuma wani tsayuwa ɗin. To shine a nan sai ya ce faqama qiyaman ɗawila wa huwa duna qiyamil awwal. Da ya ɗago daga ruku'i sai ya sake tsayuwa Sai dai tsayuwan bai kai na farko ba, na farkon ya fi tsawo. Wa huwa duna qiyamul awwal, sai yayi wannan tsayuwa din. Thumma raka ruku'an dawila wa huwa duna ruku'il awwal. Da yayi wannan tsayuwa din, sannan sai sake wani ruku'i, ruku'i mai tsawo, sai dai shi ma bai kai ruku'i na farko ba. Kenan a tsayuwa na farko da ruku'i na farko su suka fi tsawo a kan tsayuwa na biyu da kuma ruku'i na biyu. Ya ce a nan tsayuwan da ya na farko da ruku'in da wanda ya na biyun kuma bai kai tsayuwa na farko ba, ruku'in ma kuwa bai kai shi tsawo ba. Sai dai amma dukansu suna da tsawo ɗinke. Dukkan tsayuwan da ruku'in yana da mai tsawo. Sannan ya ce summa sajada, sai sujada. Kenan sai da ya tsayuwa guda biyu, ya yi ruku'i ma guda biyu kafin ya tafi sujada. Kafin ya tafi sujada. Wannan shine yadda ɗaya daga cikin siffofin yadda ake sallan mai kisfewar rana. Ya ce thumma qama qiyaman tawila wa huwa duna al-qiyam al-awwal. Sannan sai ya sake wani tsayuwa mai tsawo, sai dai bai kai na raka'a na farko ba. Wannan kenan kama a ce ya tafi raka'a na farko, ya gama raka'a ta ɗaya, yanzu kuma ya shigo raka'a ta biyu. Ya ce to sai tsayuwan kuma ya kasance mai tsawo, sai dai bai kai tsayuwar na farko ba shi ma. Thumma raka'a ruku'an ɗawila, sannan sai ruku'i, ruku'in ma mai tsawo, wa huwa duna ruku'il awwal, sai dai bai kan ruku'i na raka'a ta farko ba. Thumma rafa faqama qiyaman ɗawila, sannan da ya sake ɗagowa daga ruku'i sai ya sake wani tsayuwan kuma, wa huwa duna qiyamul awwal, sai dai bai kai tsayuwan da ya a na farko ba nan ma. Summa raka ruku'an ɗawila, sannan sai ruku'i mai tsawo, wa huwa duna ruku'il awwal, sai dai bai kai na farko ba. Kenan a nan raka'an da ya na farko shi ya fi tsawo akan raka'a ta biyu. Sannan haka ruku'in da ya yi na farko shi ya fi tsawo akan ruku'i na biyu. To kuma wannan da ya gama wannan raka'a ɗin na farko, da ya zo raka'a ta biyu kuma ita ma ba ta kai na farkon tsawo ba, kuma haka ruku'in ma bai kai na farkon tsawo ba. Kenan ana tafiya sallan tsawonsa na mai yana raguwa, raka'o'in suna ƙaruwa, sannan tsayuwansu kuma ko kuma tsawonsu yana raguwa, ba kamar yadda a raka a ruku'i a raka na farko ba. Raka na farko ya fi raka ta biyu mai tsawo. To wannan haka yi wannan. Sannan kuma ya ce thumma raka ruku'an dawilan wa huwa duna ruku'il awwal, sai sake wani ruku'i din mai tsawo, sai dai bai kai ruku'i na farko ba. Summa rafa rasahu, sai ya ɗago kansa, summa sajada, sannan ya sujada. Kenan ana an samu rakawai guda biyu kenan, rakawai guda biyu, tsayuwa guda huɗu, sannan kuma ruku'i ma guda huɗu a raka biyu. A raka biyu ya sallolin, amma an samu tsayuwa guda biyu da ruku'i guda biyu a kowace raka. Kenan wannan rakawoyin guda biyu an samu tsayuwa guda huɗu da ruku'i guda huɗu, sannan sujudodi dama suka sujada guda biyu ne, shine bai maimaita nan ba. Yace thumma rafa rasau, sai ya dago kansa, summa sajada, sai sujada, yayi sujudodi guda biyu. Sannan sai ya ce summan sarafa, sai ya juyo. Wa qadin jalati shamsu, hakika wannan lokacin kuma ranan kisfewan ya yaye, wannan matsalan da ya samu ranan ya yaye, rana ya yi haske, dama duhun da ta yi din sai ya ɗauke. To bayan ya juyo ya yi sallama, an samu haske, rana ta samu lafiya. Faƙadaban nas, sai yawa mutane mai wazi, sai musu kudba, ya musu wazi, yake ce musu da rana da wata ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah madaukakin sarki.
Ba sa kisfewa don rasuwar wani ko don rayuwar wani. A lokacin ce ya dace da cewa lokacin ɗan shi Ibrahim al-Mu'azzam ya rasu, sai suka ringa cewa rana ya kusufi domin rasuwan ɗan manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Sai ya ce musu ba haka ba ne. Sannan kuma ayoyi da yawa suna nuna cewa Allah subhanahu ta'ala yana iya mai kama mutane da irin wannan ɗin. Wani lokaci za a ga yanayi na hadari sai ya kasancewa mutane mai azaba, kamar yadda Allah yake cewa hadha aridun mumtiruna bal huwa mastajaltum bihi rihun fiha azabun alim. Suka ce ga na hadiri ya haɗu za mana ruwan sama, sai aka ce musu a'a, wannan shine abun da kuke gaggawa kuke cewa kullum a kawo muku azaban. Haka suka ringa cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuwa suke ga annabawa ko manzanni su ce musu inda gaske ne mu mun gaji a ce za a kawo mana azaba, to a kawo ta mana. To shine sai ana aka ce musu bal huwa mastajaltum bihi, wannan shine abun da kuke gaggawa kullu a kawo muku shi, to a gashi an kawo muku shi. Rihun fiya azabun alim, iska ne amma kuma gashi nan kuna ganin hadiri, sai dai kuma mene azaba ne, azabun alim, azaba ne mai raɗaɗi. Kuma aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ya ga an hada hadiri ba sai ya ga an fara ruwa kafin hankalin shi yake kwanciya. In dai ana hadiri to hankalin shi yana tashi har sai lokacin da ya ga an yi ruwan, ruwan ya kare lafiya lafiya. Amma kaga mu kishiyan haka ba ma damuwa, idan kaga hadiri ma mutum yana cikin sungullarsa, ko kuma an ce an kama wata ko rana, sai dai kawai ka ji mutane suna ba da labari kawai. Ya dawo ko wani abu ne kawai na wanda za a ba da labari wa mutane kawai, ko a ce tarihi ko kaza, shi kenan yi wannan surutu a gama shi kenan. Ba wani abun da za a tuna cewa na tsoratarwa ne ko kuma na tunatarwa ne. To duk wannan suna kasance mai tunatarwa ne ga mumini. Ya duba girman rana da wata, amma su ma ba su fi ƙarfi Allah subhanahu wa ta'ala ya jarraba su ba. Ko kuma a ɗauke maka kowannen duhu kawai aka bar mutu ya ishe shi tashi hankali. A ce hasken rana an ɗauke gaba ɗaya, da rana ne ka ga ba ka ganin ko ina. Idan mota za ka tafi sai dai ka kunna fitila kamar cewa da dare kake tafiya. Ai wannan ma ishe ka wazi, ya tuna maka da lahira. To amma mu zukatanmu sun ƙeƙashe, ba ma damuwa. Sai dai kawai ka ji gidajen rediyo ana ta hira an ce kaza kaza, ko kuwa ce abun zai faru, a dinga zuwa ana leƙa je ta wuraren da za a yi. Kuma ba buƙata lokacin da ka ga wani abu na azaba kai musulmi kai gudu wai ka ce za ka je wurin. An ce inda aka halakar da mutane magabata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wurin yana cewa sahabbai su yi sori sori su wuce wannan wuraren. Ba sa ma cewa su tsaya a wannan wurin ko su tsaya suna kallo kaza kaza. To amma mu ko yanzu don tarihi, wai don mutum ya rubuta wani tarihi kaza kaza sai tashi yana gudu ya je wani wuri din. Kamar shekaru da suka shige ko haka ya faru a nan cikin ƙasar Najeriya, wanda bai fi, ina ji bai fi shekara 15 ba ko zuwa sama ko around 90, ina gan 4 ne, 2004 kai in ba na manta. A wannan lokaci ko 2004 ko 5 ya yi a nan Najeriya ɗin. Wanda ya fi tsanani shine kamar su Sokoto da makamantan wurare ɗin, wanda su a wannan lokaci har ana nuna ka ga mota tana tafiya sai dai ta haska mai wuta. Ta wannan ai aya ne, wazi ne ake maka in kana da hankali, ga masu hankali. To abun da ya kamata shine sai a tafi a je sallah. To me hikima? Gashi kuma an ce za a yi sallah mai tsawo. Ana buƙatar kafiya idan da sallah ɗaya samu ranar ta samu mai ta wasake, ta samu lafiya, haske ya dawo, haka ake buƙata. Shi yasa sallan ana yin shi mai tsawo sosai, haka ruku'in a yi shi mai tsawo, a yi shi mai tsawo. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yi wannan rakawai guda biyu masu tsawo din, sannan sai ya juya bayan lokacin rana ta yi haske, haskenta ya dawo. To sai ya mutane wazi, ya tunatar da su da lahira, ya ce musu lalle rana da wata ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah Maɗaukakin sarki ba sa kisfewa don rasuwar wani ko kuma don rayuwarsa. Sannan ya ce idan kuka gai haka, to ku tafi ku je ku yi sallah. Kowa ya nemi aikin ƙwarai da zai ringa yi, don ba san me ƙarshen shi ba. A je a roƙi Allah subhanahu wataala kaskantar da kai ya yaye wannan ɗin. Kar a bar mu ko duhun kawai aka ce an bar mu da shi, a ce ka yi kwana da kwanaki yana cikin duhu, an samu matsala. Yanzu ko lokacin da aka samu wannan corona din da aka rufe mutane sati, sai ka ji mutane kowa da abun da yake faɗa. Wani dole sai ya fito ya nemi abun da zai ci. To ba fata ba aka can ka bar mana wata wannan rana ba haskenta na sati, ya za ka ji? To don haka wannan duka gargaɗi ne da Allah subhanahu wataala yake mana. Dole mu maida mu gyara ayyukanmu. Idan muka ga haka kuma mu roƙi Allah subhanahu wataala gafara, sannan kuma mu roƙe shi ya yaye mana wannan ɗin. Sannan ruwaya ta Muslim yake cewa sallah hina kasafati shamsu samaniya raka'atin fi arba sajadat, cewa manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi yayi sallah lokacin da rana ta yi kusufi, an samu ruku'i guda takwas, sannan yayi sujjada kuma guda huɗu. Kenan ita sallan dai tana da mai siffofi daban-daban. Don haka wani wuri ya zo ya ce sallah sitta raka'atin biyar ba sajadat, ya yi raka'o'i wannan ruku'i guda shida, sannan kuma ya yi sujjada guda huɗu. A wata ruwayan kuma yake cewa sallah faraka kamsa raka'atin wa sajada sajadataini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah ruku'i guda biyar, sannan ya sujada guda biyu. Wa fa'ala fi saniyati misla zalik, haka kuma ya araka ta biyu. Don haka tana da siffofi masu yawa wannan sallah ne. Sannan hadisi na gaba yake an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala ma habbati rihu qattu illa jatha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala rukbatayhi wa qala allahumma ij'alha rahmatan wa la taj'alha adhaba. Rawahu Shafi'i wa Tabarani. Hadisi daga Abdullahi bin Abbas, Allah yarda da su, yake cewa ya ce ba taɓa samun iska ba ya taso sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi akan gwiwowinsa. Yace jasan nabiyu sallallahu alaihi wasallam rukbatai, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya durkusa akan gwiwowinsa. Wa qala, sai ya ce Allahumma ij'alha rahmatan wala taj'alha azaba. Ga addu'an da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake duk lokacin da ya ga iska ko hadiri ya taso, abin da yake cewa ya Allah ka sanya wata ta kasance rama gare mu, kar ka sa ta ta da mana azaba. Kenan tana iya kasancewa mutane mai rahama ko kuma azaba. Don haka yi mutu ya ga iska, abin da zai addu'a shine mai ya Allah ka sa ta ta mai rahama ce a gare mu, ba kuma na azaba ba, don za a iya aikowa mutane azaba ne, kamar yadda Allah yake cewa fi adin is arsalna alaihim rihal aqim, yake cewa ada aka turo musu mai iska ta zo ta kakkarya su, wacce ba ta da alkhairi, take da sharri, ta zo ta halakar da su. Da iska aka halakar da mai mutanen Ad, Adawa, aka Allah subhanahu ta'ala halakar da su da iska. Daga shi yasa kowanne mutane an samu a cikin wanda suka gabata halakar da su da iska. Don haka iska in ma ta kasance rahama ko kuma azaba, kamar inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Don haka addu'a ake idan mutum ya ga iska, ba wai kawai zai tsaya kawai ba.
Addu'a ake, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allahumma ij'alha rahmatan wala taj'alha azaba. Ya Allah, ka sanya ta ta zama mana rahama, kar ka sa ta ta da mana azaba. Sai ka ringa roƙon Allah subhanahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake ya san haka din, shi yasa aka ce ba taɓa yin iska ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani face sai ya faɗi akan gwiwoyinsa, ya durƙusa akan gwiwoyinsa yana addu'a, ya Allah ka sa ta ta kasance mana rahama, ya Allah ka sa ta ta kasance. Don me? Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san cewa ana iya juya ta ta dawo azaba, ta halakar da mutane, tunda an halakar da wanda suka gabata da iska ne. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan shine addu'an da yake yi lokacin da ya ga iska, ya roƙi Allah subhanahu ta'ala ya yaye ta. Sannan hadisi na gaba yake cewa anhu radiyallahu anhu annahu salla fi zalzalati sitta raka'atin wa arba sajadat wa qala hakaza salatul ayati, rawahu al-Baihaqi. Daga Abdullahi bin Abbas, Allah yarda da shi, yake cewa annahu salla fi zalzalatin sitta raka'at, cewa lallai shi ya yi sallah na lokacin da aka samu girgizan ƙasa, sitta raka'at, ya yi ruku'i guda shida, wa arba sajadat, sannan kuma ya yi sujada guda huɗu. Kenan hatta idan aka samu girgizan ƙasa shi ma sallah za je, sai a je a roƙi Allah subhanahu ta'ala ya yaye. Kenan duk abin da ya tayar da mumini hankali, kenan abin da ya kamata shine sai ya koma ga mai Allah subhanahu ta'ala, ya roƙi Allah subhanahu ta'ala ya tsare shi da wannan fitina din, ba wai ya yi ta murna ko kuma ya ce shi ya samu wani abu ba. Duk lokacin da aka samu wannan sai a mai da al'amari ga Allah. Kowane lokaci kuma ana buƙatar mumini ya mai da mai al'amarinsa ga Allah kowane lokaci. Shi yasa aka ce idan masifa ta same ka, me zaka ce? Zaka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ya kamata ka faɗa kenan. Amma wani ko shi wannan bai zai furutawa ba ya faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kai hatta ko fitilanka ne ta mutu sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ce duk wata musiba da ta samu mumini to abin da zai kenan, sai roki Allah subhanahu wataala ya yaye mishi, kuma ya roki Allah subhanahu wataala ya yaye wannan din. To wannan shine karantarwa manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi. Ba wai a tsaya kuma maimakon a roki Allah subhanahu wataala ya yaye din ba, a koma kuma ana wani abun da shari'a bai faɗa ba. Shi yasa shi musulunci kullum ya karantar da mu cewa ko me za ka yi akwai yanda ya sa ka'idan da zai yi shi, kuma duka baban mu kara zubi haka kawai ba. Komai musulunci sai ya gaya mana ga yanda za ka yi shi, komai ga shi yanda za ka yi shi. To don haka lokacin da muka ga wayannan wajibi ne mu kiyaye, mu roƙi Allah subhanahu ta'ala ya yaye mana su. Kuma duk lokacin da aka ga wani abun firgita wanda zai tayar mumini hankalinsa, musamman wanda ya kasance na ayoyi masu tsoratarwa, to lalle ya mai da al'amarin shi ga Allah, ya koma ya ambaci Allah subhanahu ta'ala, ya nemi kuma Allah subhanahu ta'ala ya yaye, don ba wanda zai yaye sai Allah subhanahu ta'ala. Idan Allah subhanahu ta'ala ya kawo abu, ba mai iya yaye maka shi sai shi. Don haka duk abun da za ka yi to dole ne sai ka mayar da abunka ga Allah subhanahu ta'ala. Ba mai yayewa sai Allah subhanahu ta'ala. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da wani abu ya same shi na bakin ciki, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlifni khairan minhu. Cewa Allah ka bani ladan wannan musiba da na same, sannan ko ka canja min da abun da yafi alkhairi a gare shi. To kuma insha Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai an canja maka da abun da yafi alkhairi. Don haka mu yi ƙoƙari mu mai da al'amuranmu ga Allah Maɗaukakin sarki. Duk kuma jarrabawan da ya kawo mana, mu yi ƙoƙari mu karɓe ta hannu biyu.
Abun da ya kamata da shi ne sai ka aikata ayyuka na ƙwarai domin ka samu Allah subhanahu ta'ala a kuna zaman lafiya. Kar kuma a ce lokacin da mutum ya samu fitina kuma ya sake ya koma wajen sabon Allah subhanahu ta'ala. Sannan wayannan abubuwan kuma duka suna iya kasance Allah ya jarraba mutane da su, don Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinan da idan ta tashi fa za ta taba kowa da kowa, ba wanda suka yi laifin kawai ba, kowa da kowa za ta ɗauka. Kar ka ga kai kana cewa kai kana zuwa sallah, kayi kaza kayi kaza. Za a iya zuwa Allah subhanahu ta'ala ya turo jarraban wanda za ta halakar da dukkan mutane. To amma kai idan aka halakar, sai an je lahira ne za a yi bambancewa kowa da me aka same shi, da me ya mutu. In an je lahira ne sai a bambanta, mutanen ƙwarai a sa su a cikin ashabul janna, mutanen banza kuma a sa su mai cikin wuta. To kaga mutum idan lokacin da ya ga fitina ta tashi ya mai da al'amari shi ga Allah, kaga Allah subhanahu ta'ala sai ya yaya mi, ko da ya mutu wannan lokacin da sai ya kasance mishi mai kafara. Allah subhanahu ta'ala ko ya je lahira sai ya cire shi ya sa cikin mutane na ƙwarai. To don haka wajibi ne mu kiyaye, mu san cewa shi musulunci ya tanadi komai, mu tsaya mu yi karatu shine abin da ake buƙata. Ba abin da musulunci ya bari bai karantar da mu ba, komai ne. Kuma wannan ayoyin suna tunatar da kai ne san girman Allah subhanahu ta'ala, ko kuma gargaɗe ka a nuna maka ga abin da kake, ko kuma ka san cewa kai ma ka zauna ka ga ayyukan da kake din ka gyara su. Wannan hadisi shine na ƙarshe a cikin wannan babi din, wanda za mu shiga babu salatul istisqa'i, babin da yake magana akan sallan shayarwa ko kuma fari. Idan aka yi fari, abin da ake buƙata shine mai shi ma sallah ake yi, ba kamar yadda muke tafiya ba sai dai a dinga tafiya Halilu ba mu ruwa ko ina tuna da ana wannan waƙa ne, Halilu mai rigar ruwa mai waɗin ruwa kaza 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 da sauransu. To kaga na an saba mai karantarwar musulunci. Musulunci ya ce za a je sallah ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a zamanin shi haka ya faru, kuma ya ga sa mutanensa ya za su yi, kuma ya aikata aikace. To da haka lokacin da aka rasa ruwa, abun da ya kamata shine a tafi wajen mai inda ake sallan idi, a je a yi sallah a roƙi ruwa, shine ake yi. Ba wani su fito ba kawai ana ta waƙa ana tafiya Halilu mai rigar ruwa ba mu ruwa kaza kaza. Sallah ake, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka kuma sahabbansa suka yi. Yace abun da ake nufin al-istisqa talabu suqya min Allah ta'ala bin zalil madari indal jadbi. Yace abun da ake nufin al-istisqa'i shine neman shayarwa daga Allah madaukakin sarki da ya saukar da ruwan sama duk lokacin da aka samu fari. Idan aka samu fari to sai a tafi a je a yi sallah a roƙi Allah subhanahu ta'ala ya saukar da ruwan sama. Don dama kowa ma ya tabbatar cewa ba wanda yake saukar da ruwan sama sai waye? Allah subhanahu ta'ala. Yana daga cikin tauhidul rububiyya ko? Shine kaɗai ta Allah da ayyukansa. Wannan saukar da ruwan sama yana daga cikin aikin Allah subhanahu ta'ala. Shi yasa kaga mutumin da ya je yana cewa wani ba mu ruwa mai rigar ruwa mai kaza ɗin ruwa, ina ka samo shi? Wannan aiki ne wanda Allah subhanahu ta'ala shi yake yin sa shi kadai, shi yake saukar da ruwan sama. Ba wanda yake saukar da ruwansa sai Allah madaukakin sarki. Don haka wannan yana daga cikin ayyukan Allah subhanahu ta'ala wanda ba wanda ya isa yi shi sai Allah subhanahu ta'ala. Don haka ya ce wa qad ajma al ulama ala annahu sunnatun sannaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa innama iktalafu fi salati lil istisqa'i kama sayati. Yake cewa hakika malamai sun haɗu cewa lalle manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya sunnanta sallar wannan roƙon ruwa. Idan aka yi fari to sallah ake. Sannan sai ya ce duk da ya ce malamai sun Yi saɓani a wajen sallar roƙon ruwa ɗin kamar da zai zo haka. Da yake ce annaha, yake cewa na farko yake ce annaha yakhruju al-imam wa ma'ahu an-nasu ila al-musalla ala sifatin tati wa yusalla bihim rak'ataini li'annahu sabitun an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Yake cewa mustahabbi ne cewa mutane su fito tare da liman sannan a je wurin da ake yin sallar idi, na ake buƙata mutane su je su haɗu ya yi sallah da su, ya yi sallah da su rakawai guda biyu, domin haka ya tabbata daga manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Sannan kuma ya ce yana daga ciki mutane idan za su fita to su ƙasƙantar da kawukansu lokacin da za a tafi sallar roƙon ruwa. To ba buƙatar mutum ya sa kaya masu tsada ko ya sha ado wanda zai tafi wannan, ya sa kayan da zai ƙasƙantar da shi, wanda zai nuna mishi ba komai ba ne, kuma shi kanshi yana ƙasƙantar da kanshi. Sannan kuma ya kasance akwai kushu'i, akwai ƙasƙantar da kai ga Allah subhanahu ta'ala. Mutum ya nuna cewa ba wanda ya isa sai Allah madaukakin sarki. To wannan yana daga cikin abubuwan da mai ake buƙata lokacin da za a tafi ɗin. Mutum kar ya yi ado, kada kuma ya ringa jiji da kanshi, ya kaskantar da kanshi ake buƙata wannan lokaci. Haka wannan yana daga cikin kaɗan daga cikin abubuwan da malam ya gaya mana nan. Sannan kuma za a je a yi ta addu'o'i har lokacin da, ko kuma a yi addu'a ɗin sannan a dawo. A hadisi na farko a cikin wannan babi yake cewa an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala kharaja an-nabi sallallahu alaihi wasallam mutawaddi'an mutabazzilan mutakhashi'an mutarassilan mutadarri'an fa salla rak'atayn kama yusalli fil 'idi lam yaktub qutbatakum hadhihi. Yace daga Abdullahi bin Abbas Allah yarda da su yake cewa kharaja an-nabi sallallahu alaihi wasallam mutawaddi'an, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito yana mai kaskantar da kanshi, wa mutabaddilan, sannan kuwa bai sa wani tufafi mai tsada ba, sai sa kaya wanda ba mai tsada ba, bai yi ado ba, ya kaskantar da kanshi. Shi kanshi yana tafiya a kaskance, sannan kuwa bai sa wani kaya wanda za a ce wannan kaya ne na ado ba. Mutakhashi'an, sannan kuma yana mai tsoron Allah subhanahu ta'ala, yana kushu'i a ciki. Shine wanda aka ce ana buƙatar lokacin da mutum yake sallah a samu mai kushu'i, ya nuna shi ɗin nan bai kai komai ba lokacin da yake sallah. Haka kuma ya kasance yana tafiya a hankali, shine mutarassilan, yana tafiya a hankali. Sannan mutadarri'an, yana roƙon Allah subhanahu ta'ala har ƙarshen roƙo, yana roƙon Allah subhanahu ta'ala. To wannan shine sifa da ake buƙata ga wanda zai tafi ya je roƙi ruwa, ya kasance mai tawadu, mai kaskantar da kanshi shi kanshi, sannan ya sa tufafi ba masu tsada ba, ba kuma na alfahari ba. Sannan ya kasance akwai kushu'i, akwai tsoron Allah a cikin zuciyar shi wannan lokaci. Sannan ya tafi a natse. Sannan kuma mutadarri'an, ya tsaya kuma ya ringa ta roƙo Allah subhanahu ta'ala, ya roƙe shi kamar yadda aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannayensa yana roƙon Allah subhanahu ta'ala lokacin har sai da aka ga hamatarsa. Sai ce fa salla rak'ataini kama yusalli fil idi, sai sallah rakawai guda biyu kamar yadda yake a idi. Bayan ya taho ya zo wurin sallah din, To sai me? Sai sallah. Lam yaqtub kutbatakum hadhihi, bai yi wannan kutbar taku ba. A wannan hadisin sai ya kawo ya ce bai mai kutba ba, duk da akwai wani hadisan da ya kawo ya ce ya yi kutba ne. Da mafi yawanci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan abu ya faru zai wa mutane wazi ya tunatar da su. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya fito ya zo ya musu sallah, kuma ba masallaci za a tafi ba, sai a tafi wurin da ake sallar idi ai wannan sallah ne. Hadisi na gaba yake cewa na Aisha radiyallahu anha qalat shaka nasu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kuhut al-matar fa amara bi minbarin fawdi'a lahu bil musalla wa wada an-nasa yawman yakhrujuna fihi fa kharaja hina ba da hajibu shams فقعد على المنبر فكبر حمد الله ثم قال إنكم شكوتم جدب دياركم وقد أمركم الله أن تدعوه وعدكم أن يستجيب لكم. ثم قال الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين لا إله إلا الله يفعل ما يريد اللهم أنت الله لا إله إلا أنت أنت الغني ونحن الفقراء أنزل علينا الغيث واجعل ما أنزلت علينا قوة وبلاغا إلى حين. ثم رفع يديه فلم يزل حتى روي بياض إبطيه ثم حول إلى الناس ظهره وقلب رداءه وهو رافع يديه ثم أقبل على الناس ونزل فصلى ركعتين فأنشأ الله تعالى سحابة فرأت وبرقت ثم أمطرت. رواه أبو داود وقال غريب. فتوجه إلى القبلة يدعو ثم صلى ركعتين جار فيهما بالقراءة. وللدار قطني من مرسل عن أبي جعفر الباقر وحول رداءه ليتحول القحط. Hadisi daga Aisha Allah yarda da ita take cewa shakan nasu ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kuhutal matar, cewa mutane suka zo suka ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an yi fari an daɗe ba yi ruwa ba. Fa amara bi mimbarin fa wudiya lahu bil musalla, sai manzo Allah tsira da aminci Allah sabata gare shi sai umurta a fito mishi da mai mimbarin sa. Fa wudiya lahu bil musalla, aka kai shi wurin da ake yin sallan idi. Wa adan nasu yawma yakurjuna fihi, sai ga mutane ga ranar da za mu fita, sai aka sa ranar da za a fita a zo a yi wannan roƙon ruwan, a sanar da mutane kowa da kowa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce to ga ranar da za mu je mu roƙi ruwa. Fa kharaja hina ba da hajibu shams, sai fito lokacin da duk abun da rana ya ɓoye ko inuwan sai ɓoye shi ya bayyana. Fa qala ala al-minbari fa kabbara hamidallaha thumma qala, sannan sai manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gari sai ya hau minbari sai ya kabbara sannan ya yi hamdala ga Allah madaukakin sarki. Summa qala innakum shakautum jadba diyarikum, lalle hakika ku kun kawo kukan cewa bayi ruwa a gidajenku ba, cewa an yi fari. Wa qad amarakumullahu an taduhu, hakika Allah madaukakin sarki ya yi umarni da ku roƙe shi. Wa wa'adakum an yastajiba lakum, sannan kuma yi muku alkawari cewa zai amsa muku. Kenan Allah madaukakin sarki ya ce zai amsa musu, tunda dama ya ce wa iza salaka ibadi anni fa inni qarib, idan bayinka suka tambaye ka game da ni ka ce musu ni na kusa da su, falyastajibu li wal yu'minu bi, don haka su roƙe ni sannan kuma su imani da ni, ni kuma zan amsa musu. Thumma qala alhamdulillahi rabbil alamin, sai ya ce godiya ta tabbata ga Allah ubangiji talikai, arrahmanir rahim, mai rahama mai jin kai, malik yawmiddin, mamallaki ranar sakamako. Sai ya ce la ilaha illallah yaf'alu ma yurid, ya ce babu abun bauta sai Allah madaukakin sarki wanda yake aikata abun da ya ga dama, ba wanda ya sai sa Allah subhanahu wataala yayi abun da ba ya so. Yaf'alu ma yurid, yana aikata abun da ya ga dama. Kenan la ilaha illallah yana daga cikin kalmomin da ko kuwa zikirorin da ya kamata ka roƙi Allah subhanahu wataala da su.
Sai ya ce Allahumma anta Allahu la ilaha illa anta, ya Allah kai ne Allah, babu abun bauta da gaskiya sai kai. Antal gani wa nahnul fuqara, kai ne mawadaci, mu ne mabukata. Allah subhanahu ta'ala shine mawadaci, kowa da kowa yana nema a gare shi, ba wanda baya buƙata wurin Allah. Duk samu, duk yanda kake da shi, to sai ka roƙi Allah subhanahu ta'ala. Hatta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya ce mishi wa qur rabbi zidni ilma, ya ce ka Allah ya ce mishi ya kara mishi mai ilimi. Kuma duk da haka Allah ya ce mana wa ma utitu min ilmi illa qalila, duk abin da aka baku na ilimi fa kaɗan ne kawai aka baku. Kuma haka Allah subhanahu ta'ala sai da ya ɓoye wasu abubuwan da ba wanda ya san su, ilmomi wanda Allah subhanahu ta'ala ya ɓoye wanda ba wanda ya san su. Yana daga cikin su ya ce ba wanda ya san me zai faru da shi gobe, ina zai mutu. Kenan wannan zai nuna kaskancin me ko kuma tawayan ɗan adam kenan. Don haka antal ganiyu wa nahnul fuqara, ko nahnul fuqara. Allah subhanahu ta'ala kai ne mawadaci, mu ko mu ne mabukata, mu fakirai ne zuwa gare ka. Anzil alaina alghaith, sannan ka sokar mana da ruwa. Waj'al ma anzalta alaina quwwatan wa balagan ila hin, sannan ka sanya duk abin da ka sokar mana ya kasance ƙarfi a gare mu, sannan kuma ya isa har zuwa wani lokaci. Kar a yi ruwan ya tafi ya kasance wurin bire dan shi ba. Mu duba mu gani anan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafi yayi addu'an sai da ya buɗe da me wata shimfiɗa, sai da ya ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, sai ce la ilaha illa anta yaf'alu ma yasha, ko la ilaha illa Allah yaf'alu ma yurid, allahumma anta Allah la ilaha illa anta antal gani wa nahnu fuqara, ko wa nahnu fuqara. Sannan sai yake cewa me anzil alaina al-gais, ya Allah ka saukar mana da ruwan sama. Shi yasa ana buƙata idan za ka yi addu'a ba haka kai za ka je dare da wani addu'an ka ba, sai ka yabi Allah subhanahu ta'ala, ka kaskantar da kanka ka yabi Allah subhanahu ta'ala. Mun gane sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yabi Allah subhanahu ta'ala kafin ya ce me anzil alaina al-gais, ya Allah ka saukar mana da ruwan sama. Sannan kuwa ba ruwan saman kawai bai, sai ya ce waj'al ma anzalta alaina quwwatan, sannan ya Allah ka sa abun da zaka saukar mana ya kasance mana ƙarfi, wa balagan ila hin, sannan kuma ya kasance zai iso wani lokaci. Ba wai kawai ana ruwan shi kenan ruwan ya tafi kawai ba, danshi mu samu danshi na zuwa wani lokaci. Sannan ce shi sun marafa ya daihi, sannan sai ya ɗaga hannayensa, falam ya zal hatta ruya baya da ibdaihi, cewa bai gushe ba yana ɗage da hannayensa har sai da aka ga hasken ko kuwa farin hamatarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannayensa yana ta addu'a, yana ta addu'a. Summa hawwala ila nasi zaharahu, sai ya juyo da bayansa zuwa ga mutane. Wa qalaba rida'ahu, sannan ya juya mayafinsa. Wa huwa rafi'un yadaihi, yana ɗage da hannayensa. Summa aqbala ala nasi, sannan ya fiskanto mutane. Wa nazala, sannan ya soko. Fa salla rak'atayn, sai ya salla raka'o'i guda biyu. Fa insha Allah ta'ala sahabatan, sai Allah madaukakin sarki sai ya kawo wani girgije, sai kawai ga na hadiri ya haɗu. Fara'adat, sannan sai ya kai wani ƙara. Wa barakat, sannan aka ga mai walƙiya. Summa amtarat, sannan kuma aka saukar da ruwan sama. Kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafi ya gama addu'an sai da aka saukar da ruwan sama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana roƙa Allah subhanahu ta'ala, Allah ka saukar mana da ruwa, sai Allah subhanahu ta'ala kuma ya saukar musu da ruwan. Yana wannan addu'a ne. To kenan addu'a ita tana buƙatar shimfiɗa. Shimfiɗan kuwa shine ka bi Allah subhanahu ta'ala, kuma ya kasance kana salatin annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi idan kana so a karɓa maka addu'o'inka. Ba wai kai Allah ka bani kaza da kaza ba, dole sai ka yabi Allah subhanahu ta'ala. Mun ga yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan yayi shimfiɗa, ya yabi Allah subhanahu ta'ala kafin ya fara addu'o'insa. To kai ma haka ya kamata ka yi Yi shimfiɗa kafin ka fara addu'anka. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana wannan addu'an da ya raka biyu, sai Allah subhanahu wataala ya sa yayi nan da nan sai aka gaji gajimarai sun haɗu. Sannan sai aka ji tsawa, sannan sai ga haske walƙiya ta zo, sannan sai aka sokar da ruwan, sai ga ruwan sama yana soka. Sai ce fatawajjaha ila alqiblati yad'u thumma salla rak'ataini jahara fihi bil qira'a. A wata ruwayan kuma yake cewa sai ya fuskanci alqibla, sannan yana addu'a yana addu'a, summa salla rak'ataini, sannan sai salla raka'o'i guda biyu, sai je jahara fihima bil qira'a, sannan kuma ya karatun a bayyane, a bayyane karatun mai roƙo ruwa. Kenan idan mutum zai roƙi ruwa zai karanta, zai karatu kuma a bayyane. Sannan a wata ruwayan ko ya ce wa hawwala rida'ahu liyatahawwala al-qahdu, sai juya rigarsa ko kuma mayafinsa, sai dawo da ita sama ta dawo ƙasa, ƙasa ya dawo mai sama. Don haka wannan shine ake buƙata lokacin da za ka mai roƙi ruwa. Hadisi na gaba yake cewa an Anas anna rajulan dakala al-masjid yawm al-jumu'ah wan nabi sallallahu alaihi wasallam qa'imun yaktubu faqala halakat al-amwalu wa inqata'at as-subulu fad'u Allah azza wa jalla yughithna farafa yadayhi thumma qala allahumma aghithna allahumma aghithna. Daga Anas ya ce wani mutum ya shigo masallaci ranar Juma'a, manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi yana kudba. Wan nabi sallallahu alaihi wasallam qa'imun yaktub, manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi kuma yana tsaye yana yin kudba. Fa qala, sai wannan mutum yake cewa halakatil amwal, cewa dukiya sun halaka, wan qata'atil subul, sannan kuma hanyoyi sun yanke. Fad'ullah azza wa jalla an yugithna, ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya shayar da mu, ya mana ruwan sama. Farafa yadaihi thumma qala Allahumma aghithna Allahumma aghithna, sai ya daga hannayensa sai ya ce ya Allah ka shayar da mu, ya Allah ka shayar da mu, ya Allah ka saukar mana da ruwan sama. Sai Allah subhanahu wataala kuma ya saukar da wannan ruwan sama. Kina wannan hadisi yake nuna mutum zai magana da wanda yake kudba. Idan da limamin da yake kudba ne za ka yi magana da shi, amma kuma banda haka ba za ka yi magana ba lokacin da ake mai kudba. A nan ya yanke hadisin ga hadisin da ke cewa kala Anas wallahi ma nara fi sama'i min sahabatin wala qas'atin wala ma bainana wa baina sal'i min baitin wala darin. Yake cewa wallahi ba mu ga a sama ba ba wani alaman hadiri, ba gajimare, ba komai, gashi nan gari ya bushe. Kala sai ce faɗalat min wara'ihi sahabatan, sai gashi an yi gagajimare sun fito. Mithlu tursi, misalin ka ce hayaki ne. Falamma tawassalat, yayin da ya tawassala sama, lokacin da ya taho sama ko kuma tsakiyar sama, intasharat, sai gashi ya watsu, sun ba amtara, sannan sai ruwa ya sauko. Ƙala fulan, sai mutum ya ce wallahi ma ra'ayna shamsa sabtan, ya ce ba mu ga ruwa ba har sati guda. Kenan daga lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kan mimbari ya fara roƙo ruwa, har sati aka yana ruwa, ruwan bai yanke ba. Thumma dakala rajulun misla dhalika albab, sai wani mutum ya shigo a wata ƙofa kuma fil jumu'ati, wata juma'a mukbila wacce take zuwa, wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qa'imun yaktubu, sai ga manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi yana tsaye yana kudba. Fastaqbalahu qa'iman, sai fiskance shi yana tsaye. Faqala, sai ce ya rasulullahi, ya manzo Allah, halakatil amwal wa anqadatis subul fad'ullaha yamsik ha anna. Sai ke cewa ya manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi, ruwa yayi yawa, Halakatil amwal, ga sannan dukiyoyin suna mai halaka. Wan qada subul, sannan ga hanya ya yanke. Sai ce fad'ullaha yamsika anna, ka roki Allah madaukakin sarki ya kame wannan ruwan, ya tsaida ruwan. Kaga da adam kenan. A wancan sati an zo ana ce ana buƙatar ruwa, yanzu ko an ce ruwan yayi wa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya roki wannan ruwan, hadisi ya zo ya ce har ranan, har wani sati ya sake dawowa ana wannan ruwa ɗin. To faqala, sai ya ce farafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadaihi thumma qala, sai manzo Allah tsira da mishi Allah sabbata a gare shi sai ya daga hannayensa, sannan sai ya ce Allahumma hawalaina wala alaina, ya Allah ruwan ya tafi gefe gefen mu. Allahumma alal akam, ya Allah ruwan ya tafi kan duwatsu, wa zirab ko kuwa daji, wa manabiti shajar, da kuma inda itatuwa suke fitowa. Qala fa aqla'at, sannan sai ruwan ya yanke. Fa kharajna namshi fi shams, sai gashi nan mun fito muna tafiya cikin rana. Qala, sai Sharik ya ce fa sa'altu an Anas, sai na tambayi Anas bin Malik, a huwa rajulul awwal, shine mutumi na farko? Qala la adri, sai ce ban sani ba. Insha Allah za mu tsaya nan sai karatunmu na gaba sai mu dora. Muna roƙon Allah subhanahu wataala abinda muka faɗa daidai ya ba mu ladan shi, wanda muka faɗa da kuskure muna roƙon Allah subhanahu wataala gafarta mana. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة ما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.